Fita ba laifi ba ne, mace ta fita da shigar da bai dace ba shine wa? Shine laifi. Da ittifaqi, in ba 'yan Shi'a ba, na Aisha ko da ta fita, ta fita ne dan maslaha ba dan yaƙi ba. An fahimta yi? To kuma zan kawo masa wani abu a cikin abwabut tawarikh yanzu cikin Usulul Kafi. Bari mu ci gaba da ji kuji. Kun ji laifinta shine ta fita. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala fitan ya hana, ko fitan da shiga mara kyau shi ya hana? Shi yasa ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Shi yasa duk cikin mu nan wanda duk yake da mata, ba wanda zai kafa ya tsare ya ci ya rantse da Allah matarsa ba za ta fita ba. Shi yasa ai shari'ar musulunci sai ta danka izinin fita hannun wa? Hannun miji. Saboda ka gane ba a buɗe ƙofar duka kuma ba a kulle ta, dan akwai inda a shari'ance din dole zai kama su an ji, ko ba haka ba ne? To bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin da yake.
Kada ku yi fita irin fitan jahiliyyar farko. Mun samu Aisha ta hau raƙumi, ta kama hanyar Basra a matsayinta ta naɗa kanta komanda, ta jagoranci runduna ta ƙatta, ta shiga tsakiyar ƙatti a matsayin kwamandarsu ta yaƙi, waɗanda suke umarnuwa da umarninta.
Inda Allah, matar Annabi farko tukunna ai uwa ce ga kowa, ko? Ai dama shi ba uwar shi bace. Ai na faɗa nake cewa zaka dai suna faɗar wani istilahi, za su iya ce maka Aisha ummul mu'mina, Hafsa ummul mu'minina, amma wallahi abin da suke nufi ita ba mu'mina bace. Wanda ya sano tattaunawar da muka taɓa yi na wani ɗan Shi'a a Ibla FM, ai za a ga mun ɗauki kusan minti 40 da shi ba ana so ya yadda cewa Aisha mutuniyar kirki ne, ya kasa faɗa. Matar manzon Allah fa, ya yadda cewa mutuniyar kirki ce, ya kasa faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi kuji.
Ta afkar da ta'addanci a Basra. An karkashe musulmai da muminai a Basra da umarnin Aisha, bayan Allah ce kada fita ba ta yi. Ta zama jagoran katta, ta karkashe bayan Allah a Basra, wadda ta yarda cewa ta haddasa al'amura bayan Manzon Allah, kar a turbuɗe ta a gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai da Bakiya. Idan tana daga cikin asiri ya taɓa Alƙur'ani, ku amsa mana ya salafawa. So suke ɗin nan da ake magana Ahlul Bait na kowa, Qur'ani bai rabuwa da su, su ba su rabuwa da Qur'ani. Wa ke min shakka a shakar da Qur'ani?
Kaga wai da wannan fitar shine ke nuna cewa Nana Aisha ta rabu da wa? Ta rabu da me? Ta rabu da Qur'ani. Saboda haka asali ya kamata in bashi ne ya gama in bashi amsa, amma bari mu tafi Kitabut Tawarikh ɗin nan ka gani inda shi nan Kitabul Hujja ne ko Kitabul Hujja ne. Bari mu ɗauki mujalladi na biyun nan magani. Abwabut Tawarikh, a ba wannan ba ne na farko, a'a, yana nan gurin. A cikin Kitabul Hujja din ai Abwabut Tawarikh din yake, babin da ke maganar akan abin da ya shafi haihuwar na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Gashi a Kitabul Hujja, babu tawarikh, babu maulidin Zahara Fatima alaiha salam da suka kawo. Kasan yana cikin ƙaryar da in shi ake yi cewa daga cikin falalan na Fatima ko al'ada ba ta yi. Ita kuma ruwayar fa asali ba na Fatima kawai ta ce ba, cewa suka yi ‘'ya'yan annabawa ko?
Na'am.
An akhihi an Ali bin Jafar an akhihi an Abil Hasan qala, yake ta inna Fatimata siddiqatun shahidatun wa inna banatil anbiya ila yatmasna. To Mu je? To sun ce bari a sha wannan. Ya tafi? Mu je to. Alhamdulillahi alladhi رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 23 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 8 ga wata ne ko? 8 ga watan 7 shekara 2026. A wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kamar yadda wanda suke bibiyan mu sun san muna karatun Ashifa ne bi ta'arifi huquqil Mustafa, sai muka ce to daga yanzu idan Allah madaukakin sarki ya ara mana rayuwa, in Allah ya yarda, kowace shekara daga al-Muharram, wannan muguwar aƙida ad-dakhilatu fil Islami, wata aka shigo da ita addinin Musulunci don ta kishiyanta addinin Annabi Muhammad, ta baje shi da sunan bari mu jinginu zuwa ga wani abu wanda yake yana da usul a addini, kamar yadda 'yan ƙalaƙato suke yi su raɓe da Ƙur'ani, amma kai kana ci gaba da bibiyar da'awar, ka san asali kuma Ƙur'anin ake so a rusa su. Wannan shine saboda haka sai ya zamanto 'yan Shi'a suna ribatar abu biyu. Abu na farko, tallata wa duniya da sunan cewa jimami da damuwa akan abin da ya shafi lamarin al'imamu Husaini, Allah maɗaukakin sarki ya ƙare shi da yadda, Allah maɗaukakin sarki ya tsine ma waɗanda sun naɗa shi khalifa za su taimake shi, suka yi masa mubaya'a, ya je aka yi amfani da su aka kashe shi. Allah, da wanda ya ji daɗin kisan al'imamu Husaini, da wanda yana zaune a Madina suka rubuto mai wasi suka ce ya zo, da wanda ya je suka ƙi taimakon shi, da wanda ya ba da umarni cewa duk wanda ke da hannun gurin kisan al'imamu Husaini Allah ya tsine mai albarka. Wannan ita ce maganar da muke, kuma mun faɗa mun ce wannan matsala cikin 'yan kwanakin nan da muke tattaunawa za mu zo kanta da izinin Allah. Saboda haka yanzu ba mamaki gobe a cikin jerin karatuttukan nan da muke, waɗannan mutanen ƙaryar da suke wa duniya kullum makarantar Ahlul Bait waye waye, to zan fito da soke-soken da 'yan Shi'a suka yi ma Ahlul Baiti tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan zo zan taɓa Sayyidina Ali, zan taɓa Hassan, zan taɓa Limamu Husaini. Ba wai zan taɓa ba da ma'anan ni in a'a, zan taɓa da ma'anan in ka hujja a littafin su, ga abin da suka faɗa kan Annabi, ga abin da suka faɗa kan al-Imamu Sayyidina Ali, ga abin da suka faɗa kan Hassan, ga abin da suka faɗa kan al-Imamu Husaini, kafin mu zo akan waye kashe al-Imamu Husaini da izinin Allah subhanahu wata'ala. Wannan malamin da suke kiran shi Yasir Habib, wanda asalinsa ɗan ƙasar Kuwait ne, ya gudu daga Kuwait ya koma Ingila, yana zaune a can yana gudun hijira, wanda yana daga cikin mutane marasa mutunci wajen idan suka tashi za su saki bakinsu su yi magana akan abin da ya shafi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko abokan Annabi. Kafin mu zo kan kadiyar, zan fara da wasu abubuwa, amma zan sake dawo da mutane ba. Bari mu fara da wannan gabar ku ji abin da yake faɗa akan Aqil. Wannan mun san cewa da Annabi ya tashi lissafa Ahlul Baiti, ya lissafa akwai Ali Aqil, Akwai Ali Abbas, akwai Ali Jafar, wayannan, sannan akwai Ali Ali, wayannan huɗu. To wannan Yasir Habib ɗin, bari mu ji abin da yake faɗa akan Aqil. Bari mu ji.
حتى واحد من الذين نو عليا، منو؟ أخوه الأكبر عقيل. عقيل ترك علي بن أبي طالب وراح إلى
Kaga akuhul mai al-akbar, dan uwansa babba. Kaga mu muna da Ali Jafar, suna cikin Ahlul Baiti, saboda Jafar da Sayyidina Ali babansa ɗaya. Sannan muna da Ali Abbas, Abbas kuma baban Annabi ne ko? Sannan muna da Ali. Shi wannan Aqil ɗin da fa wannan matsiyacin yake magana akan shi, kafin fa a kashe al-Imam Hussein a Karbala, sai da aka fara kashe ɗan Aqil ɗin da ya tura shi a matsayin ambassador ya je, aka fara kashe shi kafin a kashe al-Imam Hussein. Amma bari ku ji Yasir Habib me yake faɗa akan Aqil, baban Muslim bin Aqil.
تعال عطني فلوس، قال له ما، قال اعطني من بيتك. حتى واحد من الذين خانوا عليا، منو؟ أخوه الأكبر عقيل.
Kaga hatta min alladhina khanu aliyan, har cikin waɗanda suka ha'inci Sayyidina Ali, sai ya ce akwai al-akhuhul akbar, dan uwansa babba. Waye dan uwansa babba wanda ya ha'inci Sayyidina Ali? Shine Aqil. Da Aqil ɗin nan fa dawa da Sayyidina Ali babansa ɗaya fa, kamar yadda Jafar yake. Sannan mun ce muku a Karbalan nan, kafin al-Imam Hussein ya jefa a kashe shi, abin da ya faru ya faru, sai da fa ya tashi Muslim bin Aqil ya fara tura shi, ya ce ya je Iraki, sai da aka fara kashe Muslim bin Aqil, sannan aka zo aka kashe al-Imam Hussein. To yanzu wannan Aqil ɗin da Annabi ya faɗa mana mu ma'ashara ahlus sunna cewa iyalansa suna cikin ahlul baiti, yanzu ga ɗan Shi'a yana faɗa cewa hatta min alladhina khanu aliyan, hatta cikin waɗanda suka ha'inci Sayyidina Ali, to akwai al-akhuhul akbar, shine Aqil. Aqil ɗin nan, bari mu ji abin da yake cewa.
ترك علي بن ابي طالب وراح الى هنا، اجى الى امير المؤمنين: تعال عطني فلوس، قال له ما، قال اعطني من بيت المال، ما يصير. قال اذا جاء عطائي اعطيك. قال لا، انا هالشكل ما يصرفني، انا رجال ايدي مفتوحه، اريد فلوس وان كانت، فاروح الى معاوية. دخل على معاوية، فرح به معاوية فرحا شديدا.
To kaga wai saboda Aqil yana son kuɗi, ya tashi ya je wajen Sayyidina Muawiya. Wato abinda zaka takaita bil iktisar kalmomin da ya amfani da su shine Muslim shi Aqil ɗin makwadaici ne, duniya ce kawai take gabansa. Wannan dalilin yasa ya tashi ya je wajen Sayyidina Muawiya. To zamu ji me ba.
أطلقت آلته الدعائية الإعلامية الأموية في أهل الشام: يا أهل الشام اسمعوا الخبر، حتى أخو علي بن أبي طالب إذ علم أنه على باطل تركه وجاء إلينا إذ علم أننا على حق. وأهل الشام صدقوا، غنم كانوا في ذلك الوقت، صدقوا القضية. دخل على معاوية واشترى معاوية منه دينه وأعطاه أموالا.
Kun gani, washtara Muawiya minhu dinan, sai na Muawiya sai addinin Aqil, wa atahu amwalan, ya ɗauki dukiya ya bashi. Wannan fa Aqil ɗin da ba da Sayyidina Ali da babansa fa ɗaya, kamar yadda suke da Jafar ba, babansu ɗaya. Eh, yana cikin waɗanda mu Annabi ya wasiya a matsayin a hadisin da ke cikin Muslim cewa yushiku an yi atiya rasul rabbi fa ujiba wa ana tarikum fikum saqalaini. Dan ban muku nauyi guda biyu. Nauyin na farko da ya faɗi Qur'ani, sai ya faɗi cewa udhakkirukumullah fi ahli baiti. Sai ya faɗa da aka mai tambaya, ashe mata ba sa ciki? Shi Annabi ya ce suna ciki. Sai lissafo alu Aqil, alu Abbas, alu Jafar, alu Ali. To yanzu wannan shine maganar da yake faɗa a kai shi.
أعطاه وبدأ يسخر منه لأنه صار تحت جناحه. فقال له في ذات مرة: قال: أهلا بك يا أبا يزيد، يعني عقيل، أهلا بك، أين ترى عمك أبا لهب؟ يريد يحقر أكثر، يعني على أساس عمك وهو من بني هاشم، أبو لهب ابن عبد المطلب من بني هاشم، هذا الوحيد من قريش الذي نزلت فيه سورة بالاسم، الوحيد. يعني يقول أنا أبي ليس هكذا، ماكو نص، بل بالعكس أسلم، تظاهر بالإسلام.
To wayannan mutanen tare da haka kuma suke, zaka ji daga bakin 'yan Shi'a suna itirafin cewa lallai a littafin su da kuma maganganun su cewa ana iya samun mutum ya zama sharifi ne, wato ma'ana ahlul baiti ne shi ta hanyar nasaba, amma kuma fasiki ne, fajiri ne. Yau wannan maganan da ahlus sunna ne zai faɗe ta, a ce ga wani ta tabbata ta fuskan nasaba yana da alaka da gidan Annabi, ka ce kuma ka ce mai fasiki, fajiri, dala duniya za ta tashi kuma za ta tashi, za ta tashi. Saboda haka muna tunatar da mutane da mayar da su baya. Wannan zama shine zama na huɗu ko na biyar da muka sa masa taken "Maza ta arifu an aqidati Shi'a", mai ka sani dangane da aqidar Shi'a. Muna faɗa mana cewa 'yan Shi'a sun ɗauki mutane guda 12 suka kafa su, suka ce yadda da cewa waɗannan mutanen shine shugabanni bayan manzon Allah, to haka yake daidai yake da yadda da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka suka ainihin wato faɗa. Wayannan mutanen da muka lissafa, muka ce mutum na farko shine Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali, Al-Husayn bin Ali, Ali bin Al-Husayn Zainul Abidina, Muhammad bin Ali Al-Baqir na biyar, Jafar bin Muhammad na shida, Musa bin Jafar Al-Kadim bakwai, Ali bin Musa Ar-Rida takwas, Muhammad bin Ali Al-Jawad tara, Ali bin Muhammad Al-Hadi 10, Al-Hasan bin Ali Al-Askari, sannan sai Muhammad bin Al-Hasan Al-Mahdi Al-Hujja Al-Qa'im Al-Ga'ib Al-Muntazar. Yawa ana nan ana jiran shi ya fito. Wa ya ataqidul imamiyya annahu dakhala fil ghaiba wa sayadhharu fi akhir zaman. To shine muka ce lokaci zai bayu, hatta littafi dole a karantar da mutane, mutane su gane bambanci tsakanin mahadin da ahli sunna suke jira da mahadin da 'yan Shi'a suke jira. Na Shi'a an haife tun hijira da shekara 200 da wani abu ya ɓuya, saboda haka kuma ya tafi da ƙur'anin gaske wanda sai da na Ali ya rubuta. Wannan fa ina faɗa maka karatu ne cikin littafinsu, kuma zan zo maka da littafin Asrar Ali Muhammad cikin karatuttukan da muke, zan karanto maka doguwar ruwaya cewa gashi ƙur'anin gaske sai na Ali ya haɗa, amma Mahadi ya danna ya shige wannan kogon da shi, kuma ba zai dawo ba kai da ganin ƙur'anin gaske sai in Mahadi ya bayyana. Akwai wannan shubha suna nan suna yawo da ita cewa wai ana cewa wai ba su yarda da ƙur'ani ba. Ita matsalar asali cakuɗa ta ake, an gane? Shi yasa a muƙaddimar karatuna na ce mushkilar wasu da yawa da suke buɗe baki su yi magana akan Shi'a, to ba su cancanta su yi magana ba, ko da ko malamai ne. So maimakon su faɗi maganar yadda za a fahimce ta, ka gane? Sai su faɗi maganar yadda za su ba da ƙofar da Shi'a za su sa shi ba. Ai na ga da yawan su suna ƙoƙarin yin rudu da kariya akan cewa wai an ce ba su yarda da Ƙur'ani ba. An fahimta yi? So wannan kenan, mutum 12n nan da haka waɗannan su ne na haɗe su a baiti guda takwas cewa ya ƙulu ƙaumu ya ƙulu ƙaumun bil imami ithnai ashara ba'da al-Mustafa al-Ma'muni, awwaluhum Ali, thumma al-Hasan, thumma al-Husayn sultu dhul al-Hasan, wa Zainu Abidin Ali ba'dahu, thumma al-Baqir ashrafat bihi wujuhuhu, thumma ibnuhu as-Sadiq Ja'far ata bil ilmi inda al-qawmi qad hatta thabata, Thumma al-Kadhim Musa yatluhu, والرضا علي سما ذكره، ثم الجواد محمد يروى، ثم الهادي علي يدعى، ثم الحسن العسكري جاء، وبعده الهادي عندهم انتهى. فهؤلاء عندهم أئمة عددهم 12 متممة. Wayannan su ne mutum 12. To matsayin wannan shine sun ce ita imaman nan matsayinta daidai take da kamar annabta. Shine al'imamatu mansibul ilahi, matsayi ne na Allah, wato Allah ne ke kafawa. Yu'ayyinu Allahu al-imama bin nassi, Allah ne ke cewa wane shugaba ne ta hanyar nassi, walaysa bi ikhtiyarin nasi, ba mutane ba ne suke zaɓar shugaba, a'a. Yadda kaga annabta, ai ba mutane ba ne ke tare cewa na annabi ne ko? To sun ce haka wa'annan, yadda kaga sunayensu haka Allah ya naɗo su tun daga can saman sammai bakwai, cewa bayan annabi ya bar duniya su za su shugabanci. To daga baya sai sahabbai sai suka taru, sai aka ƙwace, sai aka naɗa sai na Abakar. To yanzu ba wai sai na Abakar da ya kwata ba, a'a, kai ɗin ma da ka yadda da cewa shugabancin sai na Abakar bayan annabi ya bar duniya shi ya cancanta, to kai ma ɗin ba musulmi ba ne, kai arne ne kafin a zo kan sai na Abakar. Wannan ita ce. A cikin abin da muka gabatar mun kawo cewa cikin abin da 'yan Shi'a suka yi, wannan ƙin yadda da wannan imamar ga dukkan kowane ragowar musulmi, shi yasa suka ce da za ka ɗauki, kana iya ganin mutum ya ɗauki shekara 60 ko 70 yana sallah, amma suka ce ko sallah ɗaya Allah bai karɓa ba. Saboda me? Saboda tun daga wancan tsarin da suka rabu da musulmi, to sai ya zamanto kaso 90 cikin 100 na addini tsakanin musulmi da 'yan Shi'a an yi nan sun yi nan ne. Sai ya zamanto usul na imani guda biyar, ko usul na imani, rukunnan imani, sai ya zamanto na raguwar musulmin duniya guda shida, na Shi'a biyar. Shika-shikan musulunci na raguwar musulmin duniya guda biyar, na Shi'a guda shida. To tambayar da muke yi, tun daga akan usul na imani ba a haɗu ba, an rabu. Akan shika-shikan musulunci nasu da na mutane suna da saɓani. Muka ba da misali, muka ce muna da littattafan hadisi namu, suna da nasu. Eh, kai, duk wanda ke kallon kiran sallar 'yan Shi'a yanzu a intanet ya san ba irin kiran sallar mu ba ne. Wanda ke kallon kaifiyar sallar 'yan Shi'a a intanet, in baka taba gani ba, dan Allah kai searching a YouTube, sallar 'yan Shi'a ya take, ka gani da irin sallar da kake ɗaya ce. To sai da ya zamanto yanzu, bari ku ji wata kalma da Zakzaky yake faɗa idan kana yin amin a sallah. Ya faɗi cewa ita amin ɗin nan kaza kaza kaza, yayi nashi surutan. Bari ku ji abin da
A Larabci yanzu mutane su akwai amawa, in aka ce wala bolli, sai su ce amin.
Kun ga amawa gama gari kenan mutane. Saboda haka mu ahli sunna mu ne gama gari. Allah, yanzu da aka zo sallar magariba, in an ce wala dalin, ba ana ce amin ba? To kaga yanzu wannan sai abin ya koma ma abin isgili ne a gurin shi. Eh, akwai amawa, in an ce wala dalin sai su ce amin. To ba nan iskalin yake ba. Me itiqadin yan Shi'a dangane da wanda duk aka zo sallah liman ya ce wala dalin, jama'a suka amsa suka ce amin? Da ka ji, bari mu sake dawo da shi baya kai.
Akwai amawa, in aka ce wala bolli, sai su ce amin. To gaskiya amin ɗin nan ba ma Larabci ba ne, ballantana ya zama a cikin kalmar Alqur'ani. Akwai wani mai bincike, kuma Ahlus Sunna ne bincike, ya samu asalin amin.
Wani ji, eh, dukkan ɗalibin nahawu ƙarami ya san a Larabci akwai abin da ake ce masa ismu fi'il madin, akwai ismu fi'il mudari, sannan akwai ismu fi'il amrin. Shine ismu fi'il amrin da ma'anan istajib ya Allahu. Abinda liman ya roƙa a addu'a sai a ce amin da ma'anan Allah ya karɓa. Shi yasa ga hadisai nan cikin Bukhari, a daidai lokacin Annabi yana faɗa cewa man wafaqa ta aminuhu ta aminal mala'ika. A lokacin da mutane za su ce amin ɗin, idan mala'iku su ma suka ce amin saboda abin da kuka roƙa, tunda ai yanzu nan adadin da muke masallacin nan, yanzu akwai mala'ikun da sun fi adadin mu yawa, tunda kowa a nan yana da biyu, to sai ka ninka adadin mu da. To sai manzon Allah ya ce duk wanda amin ɗinsa ta yi daidai da ta mala'iku, to an gafarta masa. To sannan kuma kafin ya bayani, kun ji ya ce wai akwai wani Ahlus sunna da ya bincike. A ya kamata sai ya ce to ga littafin, ga kuma shafin ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko wani Ahlus sunna ya yi bincike, ai ishihadin sa ya faɗa. Eh, mu ba wanda aka lizumta mana mu bi shi 100% sai Annabi Muhammad. Ba wanda zai iya isa ya bautar da mu da bin wani da maganarsa 100% ta kowace fuska, ka ce hujja ce ko dalili akan mu. Sannan na uku, kafin ya bayani, akwai abin da ake ce masa tawafuqul lughat. Mu ɗauka mai bincike da ya bincike a wancan yaren, ai ko a nan Najeriya da take da adadi na yaruka, akwai kalmomin da suke da ishtiraki. Kana iya samun yare kaza da yare kaza da yare kaza suna faɗar abu iri ɗaya kuma ma'anarsu ɗaya a yaren, ba tare da wannan kalmar asalinta daga nan take ba. A'a, an samu kawai tawafuqul lugat ne, ko yarukan sun yi mai. To dan an samu kalman amin, akwai ta a Larabci, akwai ta a wani yare. Kamar yanzu galibin yarukan duniya zaka samu Allah sunansa Allah. Haka ne? To shikenan sai a ce a yanzu sunan Allah daga wani guri aka samo shi saboda wani yare kaza kaza kaza. A shi yasa maganar da malamai suka faɗa, babu wata kalma a Qur'ani wacce take ba Larabci ba, saboda Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa. Amma bari mu ci gaba da jin shi, kuɗi me yake cewa. Bari ku ji me yake cewa.
Ɗin nan sunan gunki ne a amu na Misrawa kuma Qur'ani. Akwai wani mai bincike kuma Ahlus sunna ne bincike, ya samu asalin amin ɗin nan sunan gunki ne a amu na Misrawa.
To kaji kalman amu, amin, wai daga amu ne, sunan gunki kenan. A'a, bari ku ji, ai zai bayani. Eh, wato ina so ku fahimci, saboda tsabar ƙiyayyar, tunda Ahlus sunna na cewa amin a sallah, to bari a nuna maka hatta a sallar kafa da kake kana ambaton wani abu da yake da alaka da gunki, asalin shi in baka sani ba. Eh, amma bari mu ci gaba da jin shi a babin insafi, kan mu datse mai magana.
Kuma sunayen sarakunan su duk sun san sarakunan su, abin nan, fir'aunonin suna cewa iyayen giji ne. Zaka ji amen, amen suke cewa, amen, ba amin ba, amen da yaran su, Amen Hotep, Amen Ra, amen kaza. Sun suna supportan su, sai gai mana kaza yake muka sai jama'a sai amen, amen. To daga nan aka ɗauko ya shiga wasu addinai kama kama ya shigo mana. To amma mun yarda ko me asalin kalma.
Wai dan Shi'a saboda bai da mutunci zai ce wai an shigo mai da wani abu addini. Inda mutumin da yake buga badujala, ganguna irin na coci, har ma cocin suna zuwa, shi zai ce wai an shigo mai da wani abu addini. Allah, kuna suna buga badujala ko ba sa yi? Eh, an fahimta ai. Wai shi zai ce wai an shigo mai da wani abu addini. Eh, bari mu ci gaba da jin shi kuji abin da yake faɗa.
A Larabci yanzu mutane suka ce amin, ba suna nufin doki ba, suna nufin an samun addu'a. Mun yadda, amma ba Larabci ba, ko ba shi daga cikin Alƙur'ani. Saboda haka da a cikin sallah ba ka ce wani dali, ka ce amin, ba ka da sallah a wurin mu. Ban ce maka waɗansu mazhabobi su.
To kun ji. Eh, su a ai dole ce a gurinsa. To ina so ku fahimci nazariyar farko tun daga alwala, in zaka wanke kafa su su shafa, dama suna da itikadin in kai sallah ba ta yi ba. Sannan na biyu, ka shigo cikin sallah ka ce amin, sallawa. To ka sawwara dama wanda ke kallon sallar ka tun daga farko, alwala ba ta yi ba, sallar ka ba ce wato dala wani irin kallo yake maka? Eh, ku fahimci matsalar.
Kuma daga wannan matsalar ce fa na imama duk wannan matsalar ta samu asali fa. Bari mu ci gaba da jin shi. Wanda ya ji ya faɗa lafzan da lafazi cewa in dai za a shigo masallaci, to alga ta malam, yanzu ka kalli ahli sunnan da ke duniya ka kaf. Ka kalli irin cikar da ake a masallacin Makka na harami, ka kalli irin cikar da ake a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yadda illiman ya ce wala dalin masallaci ke ɗauka. To an ce duk taron mutanen nan ba su da sallah. Eh, duk taron mutanen nan ba su da sallah. Bari mu ci gaba da shi.
Ce ma ya sunna ne, wai har ma wai in amin ɗinka ya dace da amin ɗin mala'iku, wai an yafe maka. To shi kenan, wajen su kenan, amma mu in ka ce amin baka da sallah, saboda ba shi a cikin Alƙur'ani. Wannan ruwaya ne muke da shi.
Ka gani, in ban da jahilci, dama ita sallah idan an zo ana yi, duk abin da ke cikinta yana da alaƙa da ayoyin Ƙur'ani ne. Shi yasa da nema wani ɗan Kala Kato raddi, sai na ga sun ɗauki minti bai kai ɗaya ba sun datse, saboda na ce ba yadda za a yi kai sallah kaɗai da Ƙur'ani ba da sunnan manzon Allah. Eh, iqama in za a fara tallafazin talafazi da lafazi yana cikin Ƙur'ani ne ko hadisi? Yana cikin sunna ne. Takbiratul ihram, yan Kala Kato wai dan renin wai sai suka ɗauko kalmar lafzul jalala da Allahu sai suka haɗa, wai shine an samu kabbara. Eh, na ce in irin wannan haɗin za a yi ma sai in samo sunan shugaba Balalau in ce yana Ƙur'ani, sai in ɗauko Bala sai in haɗa lau, shikenan sai in tashi in ce gashi nan shugaba Balalau a Ƙur'ani. Dala zan iya ko ba zan iya ba? Akwai Bala ɗin ko babu a Ƙur'ani? Akwai lau ɗin ko babu? Eh, so saboda haka sai ya zamanto wannan shine abin da suke yi. To amma bari mu ci gaba da jin shi.
Mu san amin ba, ba ta cikin Alƙur'ani, kuma ba kamar kalmar Larabci ba ne, ko da ma mun an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah. An fahimta ai, ba kuma ruwaya da
Gari in ka ji bincike a YouTube a sallar su ba, daga mutum in zai yi ruku'u zai ce bi haulillahi wa quwwatihi arka'u, sai ya ce bi haulillahi wa quwwatihi aqumu wa aqudu. Amma suna faɗar wannan bi haulillahi zan yi ruku'u, bi haulillahi zan yi sujjada, zan miƙe, su fa sallar su ta yi fa. Amma kuma in an ce amin bayan an yi addu'a, amma wanda ya ce amin shi kuma sallar shi ba ta yi ba. To shi kenan, tambaya zuwa gare ku, ce wanda kuke bi haulillahi aqumu wa aqudu, ita kuma tana cikin Qur'ani? Saboda renin wayo, eh, ita kuma tana cikin Qur'ani?
Ruwaya da ya inganta cewa ana an sami shi ta wajen sunna, sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. Kuma mun san da suka ɗauko amin ɗin, saboda akwai yanzu akwai masu cewa amin amin. To ana aka ɗebo ba su ce lokacin Annabi ne ake cewa, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. Hatta ya tsarjar masu amin. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau in karanta ko da lokaci ya kure, cewa ainihin wannan daga da cikin Kafi daga ruwayansa daga Abdullah bin Mugira, daga Jami, daga Hasan da sun Isabi, daga Abi Abdullah, ya ce in kunta khalfa imamin, in kana bayan liman, faqara alhamd, ya karanta wa faraga min qira'atiha fa qul alhamdulillahi rabbil alamin wa la taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wa rabbalin, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kar ka ce amin. To alhamdulillahi rabbil alamin na farko kalmar la
Kun ji? Sai sa na ce muku wani addini fa muke daban. Mu muna addini ne saukakke daga Allah. To yanzu dan Allah, wanda bai yadda sallar ka da tashi ba su zama iri ɗaya, alwalar ka da tashi iri ɗaya, sai kuma aka ce a zo a haɗa kai. Eh, lala ya za haɗa kan ya haɗu? Kai za ka haƙura ka ban naka, ko shi zai haƙura ya ban nashi? Shi yana ganin ma in kai sallah da alwala da sallar da alwala duk ba su yi ba. To ya za a yi? So wannan maganar da kuke jin suna maganan haɗa kai, jissan da kaga 'yan Shi'a suna maganan haɗa kai, a haɗa kai wanda ba ɗan Shi'a ba su mayar da shi ɗan Shi'a, abin da suke nufi kenan shine yanzu ka kalli tarin tirin musulmin duniya, Ka dai san cewa a musulmin na duniya ba su suka fi yawa ba ko? An fi su yawa. To sai ka ce duk raguwar mutane abin da suka yi na ibada ga Allah bai yi ba, kai na ku shi yayi. To wannan shine. To yanzu kun ji ya ambaci Usulul Kafi da kanshi a matsayin babban littafin.
Larabci ne. Sannan kun bayan ma mun karanta fadarorin ce hamdan, mun dai takaita ne, amma alhamdulillah rabbil alamin ibada ne. Kaga amin ba ma larabci ba ne, kuma ba a rawaito shi. To amma alhamdulillah rabbil alamin an rawaito, ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In liman ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Shikenan, alhamdulillah rabbil alamin ba kawai ba da ba kai alhamdulillah shikenan, sai kuma ci gaba. Sai ya sa ma in ya dan karanta ya ce wala dallin, ya ce shikenan, ba a bayyana kai ko a
Sannan aka ce sallah da abin da ke cikinta wanda za a faɗa lafazi da lafazi sai abin da Ƙur'ani ya rawaito ko ya faɗa na aya. Dalawa zai iya yin sallah? Idan an gama iqama, takbiratul ihram da muke yi, ba haɗe haɗe irin na yin ƙalaƙato ba, lafazi da lafazi, Allahu akbar, akwai shi a Ƙur'ani. Amma da me ake buɗe sallah? Abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani a sallah fa daga Fatiha sai sura. Idan za a tafi ruku'u me ake? Ba kabbara ba? A Ƙur'ani a ruku'u idan an yi dalla subhana rabbil azim wa bihamdihi ko subuhun quddus rabbul malaikatu wa ruh da ake karanta, Qur'ani ne shi ma? Eh, in an dago da ruku'u me ake cewa? Sami Allahu me? Shi ma Qur'ani ne? To kaga according to in an ɗauki wannan ka'idar tashi, dukkan wani lafazi da za kuma kaga an koma ƙalaƙato kenan. Eh, duk lafazin da za a ambata a sallah, in sai Qur'ani ya ruwaito ko Qur'ani ya faɗi lafazin aka faɗa, sallah ta yi. To dama ba wanda ya taɓa yin sallah ta yi hassu ɗin, don su ma suna faɗin alfatsan da sun san ƙarya suke yi, ba Qur'ani ba ne ya faɗe su mubasharatan. To yanzu ka ji wani sabon karatu a wajen Zakzaky, ya ce in an ce wala dalin ba za ka ce amin ba, sai dai ka sake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, saboda sallar su ta saba da sallar ahli sunna. Dama kiran sallan akwai saɓani, alwalan akwai saɓani. To yanzu ka ji hatta nazariyar yadda suke kallon sallar, cewa ita kalman amin din da ahli sunna ke amfani da ita asali kalma ce ta gumaka. Aka zo aka jujjuya ta, aka jujjuya ta, muka zo muna faɗa ta a sallah. Saboda haka daga nan ma ya faɗa lafazi da lafazi, in dai za a ce wala dalin ka ce amin, to baka da sallah. Haka ya faɗa. Bari mu
Kuma da masallaci a ce alhamdulillah rabbil alamin, ba ta kowa ya faɗa a sashi. A cikin Uyun Akhbar da daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadarsa, in ya karanta, ya gama karanta Fatiha, yakan ce alhamdulillah rabbil alamin. To mu ma yanzu mu ce alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa
Yanzu wannan salatin da suke da murya ɗaya, da rantsi da Allah, mutum in zaka bashi aljanna da makullinta, ka ce lokacin da annabi yake da rai har sahabbai suka ƙare, ba inda aka taɓa ruwaitowa da annabi da sahabbai suna irin wannan salatin. In kuma akwai, na ƙalubalance su su kawo. Amma ta kabbara da ahli sunna ke yin abu ya faru ai kabbara, wannan ruwayoyi ne da suka inganta ta yadda annabi yana yi in abu ya bashi mamaki, sannan su ma sahabbai suna yi inda ta kama ai kabbara in abu ya kama su na ban mamaki ko wani abu suna. Yanzu kaga tunda ai magana yake ko, to ni ma na kalubalance su, idan sun isa ‘ya'ya ne su sun haifi a karatu, su kawo min a rayuwar annaba kakaf a ina aka taɓa samun annabi in yi abu da murya haka sahabbai su ɗauka a yi salati iri ɗaya, Allahumma salli ala ‘yan renin wayo ne mutanen nan. In kuma akwai sai su kawo. To wannan shine abu na farko a cikin muƙaddimar karatunmu a yau da muke yi dangane da wannan muguwar aƙida da ta shigo addinin Musulunci, kuma take ganin ba za ta taɓa hankalinta ba zai taɓa kwantawa ba sai sun ruguje addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga wajen Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Da haka yanzu a abin da ya kawo na maganin abin da ya shafi Kafi. Da haka yanzu zan tafi kan wasu abubuwa. Wasu abubuwan da zan tafi a kansu shine farko tukunna, wanda yake sauraron mu ya fahimci matsayin Usulul Kafi, wannan littafin da muke karantowa, a wajen wa? A wajen in Shi'a. Ka fahimci matsayin Usulul Kafin nan. Wannan Usulul Kafi fa, littafin da zaka iya muƙaranar sa da shi a wajen in Shi'a shine ka kwatanta shi da Bukhari a wajen Ahlus Sunna. Haka Usulul Kafi yake. Usulul Kafi gabaki ɗayansa yana da babubbuka ne ko kitab guda takwas in ka haɗa shi. Daka guda muna da waɗanda suke mausu'a ne guda huɗu, da Kafi da At-Tahzib da Al-Istibsar da Man La Yahduruhu Al-Faqih. Wayannan littattafan. Wannan littafin mujalladi biyun sa akan aqida, biyar akan fiqh, shi suke kira Furu'ul Kafi, sai na ƙarshen wannan suke kira Rauda. In ka hada zai baka takwas. Da wannan na farkon da na biyu akan aqida suka gina shi. Don haka ya zamanto hadisan da ne ta karantuwa a wancan zaman a kitabul hujja na dinga karanto su, kuma yanzu din ma zan karanto wasu daga ciki don ka sani. Usulul Kafi ya ƙunshi ababe guda uku manya-manya, wato Usulul Kafi, Furu'ul Kafi, Rauda. Babubukan da Usulul Kafi yake da su ba babba kitab. Kun san kitab akan haɗa shi sai a fitar da babubbuka a ƙarƙashin sa. Akwai kitab na farko shine Kitabul Aqli wal Jahl. Sannan kitab na biyu akwai Kitabu Fadlul Ilmi. Kitab na uku shine Kitabut Tauhid. Sannan kitab na huɗu shine Kitabul Hujja wanda nake karantuwa daga nan. Sannan akwai Kitabul Iman wal Kufri. Sannan kitab na shida shine Kitabud Du'a. Na bakwai shine Kitabu Fadlul Qur'an. Na takwas shine Kitabul Ishra. Kowanne zaka samu akwai ɗimbin babubbuka a ƙarƙashin shi. Gabaki ɗaya idan ka haɗa Usulul Kafi yana da kitabu guda takwas ne. A daidai lokacin da ahli sunna suke da Bukhari, su ma al-Imam al-Bukhari yayi kitab kitab na Usulul Kafi din. Da aka yi zamanto sai na yi manzuma akan bahari na rajas, shine alhamdulillahi rabbil alamin zil fadli wal judi alal alamin. Wannan shine baiti na ɗaya. Summa salatu wassalamu sarmada ala nabi al-Mustafa Muhammada, baiti na biyu. Na uku, wa ba'du fal aslu min al kafi ata fi kutubi ilmin bil ma'ani qad hawata, shine wato na farko wannan kenan. Baiti na huɗu shine awwaluha al aqlu ma al jahl alladhi, wanda shine kitab na farko. Thumma kitab al ilmi wal fada'ili fihi maqam al alim al fada'ili, wanda shine kitab na biyu. Na uku, baiti na shida, thumma kitab at tauhid wa huwa al aslu fi ma'rifati al ilahi dhil fadli, shine baiti na shida. Sannan kuma shine kitab na huɗu. Sannan sai kuma albaitu sabi, thumma kitabul hujjati qad ishtamal ala mabahithin fil huda qad nuqil qad nuqil. Sannan baiti na takwas, thumma kitabul iman wal kufri fi wasf ahli al khair wash sharri. Sannan sai na tara, thumma kitabud du'a war raja'i, babu tadarru'i li rabbil ula'i. Sannan sai na 10, thumma kitabu fadlil qur'ani nurul huda wa musirul bayani. Wayannan su ne babubbukan da Usulul Kafi ya kunsa. Al-Imam al-Bukhari littafin shi yana da kitab guda kusan 91 da aka fara daga kitabu Bar'il Wahayi, kitabul iman, kitabul ilm, kitabul wudu, kitabul gusli, kitabul haidi, kitabut tayammum, kitabus salati, kitabu mawaqitus salati, kitabul azan, kitabul juma'a, kitabul idaini, kitabul wutri, kitabul istisqa'i, kitabul kusufi, kitabu sujudul qur'ani, kitabu taqsir salah, kitabu tahajjud, kitabu fadl salati fi masjid Makka wal Madina, kitabul amal fi salati, kitabu sahwi, kitabul janaiz, kitabuz zakati, kitabul hajji, kitabul umrati, kitabul muhassar, kitabu jazaa'i saidi, kitabu fada'il madina, kitabu sawm, kitabu salati tarawih.
Kitabul itikafi, kitabul buyu, kitabu wato as-sal, kitabus sallam, sannan kitabul shafaqa. Idan ka hada zai baka kitab kitab har wajen guda 91, wanda ya akan kitabu kaza, akan kitabu kaza. Kitabu na ƙarshe da ya ƙare da shi Bukhari shine kitabul ittisami bis sunnati ko bil kitabi was sunna. Na ƙarshe shine kitabut tauhid, da shi al-Imam al-Bukhari ya ƙare. Saboda haka ko ta fuskar kitab ɗin, Bukhari ba sa'an Kulaini ba ne. Dama a shekaru ba sa'a ɗaya suke ba. Wannan ya rasu 300 da wani abu, wannan 200 da wani abu. Tsakanin Bukhari da Kulaini akai sama da kusan wajen shekara 100. An fahimta yi, ba ɗaya suke ba. Ta wannan littafin nasu, wannan mun ce muku matsayin imaman nan a Kitabul Hujja ɗin nan da muka fara kawowa. Na fara kawowa cewa babun fihi nukatun wa nutafun min at-tanzil fil walaya, babun da ke magana. Asali fa ina ci gaba da maimaita ma ahli sunna wannan tsarin mutum 12 da suka ce Allah ne ya kafa, kaman yadda Allah ke kafa annabta. To a ka'idar in shi'a, duk wanda bai yadda da wannan nadin da Allah ya yi ba, to daidai kake da wanda bai yadda da manzancin manzan Allah ba. Haka suke ba da. Yanzu dan karanto wasu babubbuka daga ciki, ba duka ba. Yanzu nan faɗin Allah ta'ala a Kitabul Hujja, gashi mujalladi na 2, shafi 259. Bari ka ji wani tafsiri nasu yadda suke ma Qur'ani. An Salim al-Hannadi qala, ya ce qultu li Abi Jafarin akhbirni, nace ma Abu Jafar, faɗa min an qaulillahi tabaraka wa ta'ala nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Dala dukkan fassarar musulmin duniya, me ma'anan nazala bihi ruhul amin? Ba malaika Jibril ya sako da Qur'ani ba alame akan zuciyarka dan ka kasance daga cikin masu yin wa'azi da wani harshe? Bilisanin arabiyyin mubin. Qala, sai suka ce hiyal walayati li amiril mu'minina. To ya sako da wilaya Sayyidina Ali. Ma'ana tsarin mutum 12n nan ka yadda da shi, mala'ika ya sako, shine nazala bihi ruhul amin. Naka bihi din ba yana komawa kan Qur'ani ba ne, yana komawa kan tsarin ka yadda mutum 12n nan su Allah ya kafa su za su zama shugabanni bayan annabi. Riwaya ta biyu a cikin wannan cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi, mun bujiro da sammai amana a kansu, sama da ƙasa da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ki ɗauka, wa ashfaqana minha, suka ji tsoronta, wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Sai suka ce qala hiya walayatu amiril mu'minina, ita ce wilayar Sayyidina Ali, ita ce amanar da aka bujuro wa sammai da ƙasai da suka ki ɗauka. Sai ɗan adam ya ce kinkin kinkin. Ma'ana ka yadda tsarin 12n nan ita ce amanar da aka bujuro, da sama ta ce ba za ta iya ba, duwatsu suka ce ba za su iya ba, sai ɗan adam ya ce ya ji ya yadda, amma innahu kana zaluman jahula. Zaluncin ɗan adam ne yasa daga baya dawo ce bai yadda ba. Idan ka zo cikin faɗin Allah ta'ala an Abi Abdullahi fi qaulillahi ta'ala alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin. Ai kaga fassarar musulmi, wanda suka yi imani, wato waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsa da zaluncin su ba, shi da zalunci shine shirka da Allah ko? Saboda manzon Allah ya riga ya yi tafsirin wannan ayar ya gama. Sahabbai sun zo sun tambaye ya Rasulullah, cikin mu waye bai zalunci kanshi ba? Sai ya ce ba abin da kuke fahimta ba, ba haka ba ne. Sai annabi ya fassara aya da aya, sai ce zaluncin da kuke Allah ke nufi shine shirka. Sai ya kawo inna shirka la zulmun azim, sai fassara. To bari ka ji meye ma'anan allazina amanu, wa'inda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Bari ka ji shi daga Usulul Kafi gurin yan Shi'a. Qala, sai ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Qala, sai ya ce bima ja'a bihi Muhammadu. Wa'inda suka imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba shine da abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah minal walayati, na wilaya, walam yakhlituha, ba su cakuɗa ta ba, bi walayati fulanin wa fulani, da wilayar Abubakar da Umar. Dan sun ce fulanin wa fulanin, ma'ana yanzu shirka a gurin 'yan Shi'a, idan ka yadda annabi ya bar duniya Abubakar shugaba ne, kuma ka yadda sai na Ali shugaba ne.
To ka takuɗa imani da shirka. Wannan shine fassarar ayar a gurinsu. Sai ce fa huwa al-mulabbasu bi-zulmi, wannan shine wanda ya cakuɗe da zalunci. Wannan ina karanto maka gashi tunda duniya ce yanzu ta Google, galibin littattafai yanzu ana samun su a PDF. Ga Usulul Kafin a gurina. Wanda yake musu sai je bincika yanzu, in ba za ka iya siya ba, ai na san da datan nawa da ka iya siya ka sauke littafin, inda kai ɗalibi ne kana iya karatu. To yanzu dan Allah, wanda suke ma Qur'ani irin wannan fassara, ai in dai suna so a zauna lafiya a haɗa kai, to waɗannan littattafan sai an daina buga su a cikin al'umman musulmi. Riwaya ta uku, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Qala, ya ce sa'altu Aba Abdullahi shine an al-Husayn bin Nu'aym as-Saffa as-Sahafi, ya ce na tambayi Aba Abdullahi an qaulillahi ta'ala faminkum kafirun wa minkum mu'min. Fa qala, sai ya ce Arafa Allahu imanahum, ai Allah ya san imanin mutane, bi walayatina, da wulayanmu, wa kufrahum biha, da kuma kafirce wasu da ita, yawma akhadha alaihim almisaqa fi sulbi Adam wa hum dhurr. Kenan huwa alladhi khalaqakum, tafsirin ta a gurin yan Shi'a, Allah shi ya halicce ku, a cikin ku akwai kafiri wanda bai yi imani da wulayar ba, mumini shine wanda ya imani da wulayar ba a gurin su. Riwaya ta gaba shine cikin abin da suke faɗa daga Abi Jafar fi qaulillahi walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim. Qala, sai suka ci ya ce alwalaya shine walaya. In ka zo daga Abi Basir an Abi Abdullahi fi qaulillahi ta'ala wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda yi ba Allah yi ba annabi, sai suka ce fi walayati Ali wa walayati al-a'imma min ba'dihi. To lokacin ne faqad faza fawzan azima. Suka ce kai haka za nazalat, haka ma ba ayat ta sauka ba, haka ayat ta sauka, haka suka ce. Idan ka zo cikin abin da suke faɗa na wannan ababen cewa gashi a wannan huwa allazi anzala alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, sai suka ce hunna ummul kitabi. Kaga ba Allah ya ce su ummul kitab su ne asalin littafin ba. Sai suka ce qala amirul mu'minin wal a'imma, sai da na Ali da a'imma su ne hunna ummul kitabi. Dan Allah, musulmi ya taɓa tasawurin cewa za a zo a ɗauki littafin Allah ana mai wannan fassara? Sai suka ce wa ukharu mutashabihat, sauran da suke mutashabihai kuma su ne fulanun wa fulanu, Abubakar da Umar su ne mutashabihai. Gashi fa rubuta a littafin Shi'a fa. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun sun ashabuhum wa ahwalu walayatihim. Wanda ya yadda da Abubakar, ya yadda cewa Abubakar shugaba ne bayan Annabi, to yana daga cikin fa amma alladhina fi qulubihim zaygun. Fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a tawilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Suka ce shine amirul mu'minin wal a'imma. Wannan kenan. Sannan suka sake kawo ruwaya daga Zurara, ya ce an Abi Jafar fi qaulillahi ta'ala la tarkabunna tabaqan an tabaqin, sai kun hau mataki bayan mataki na rayuwa. Ba shi ba ne fassara? Qala, sai ya ce ya Zuraratu, awalam tarkab hadhihi al-ummatu ba'da nabiyiha tabaqan an tabaqin? Shin wani mataki ne wannan al'umma bata hau bayan annaba, mataki bayan mataki? Fi amri fulanin wa fulanin wa fulani, akan al'amarin wane da wane da wane, suna nufin Abubakar da Umar da Usman. Wannan yana cikin abin da suke faɗa. Sannan kalli in ka zo wannan ruwaya an Malik al-Juhani qala, ya ce qultu li Abi Abdullahi qawluhu azza wa jalla wa uhiya ilayya hadha al-qur'anu li undirakum bihi wa man balaga. Ba Annabi ya ce an mun wahayin wannan Qur'anin ba da wanda Qur'ani zai kai masa? Qala, sai ce man balaga an yakuna imaman min ali Muhammad, wannan Qur'ani zai kai masa zamanto imami daga cikin iyalan gidan Annabi Muhammad. Fa huwa yunziru bil Qur'ani kama andara bihi Rasulullahi. Kai ba wannan ba, wa'annan ayoyin yanzu daga Abi Jafar suka ce Allah da ya ce wa laqad ahidna ila Adama min qablu, ba mun wa Annabi Adamu wasiya ba kafin kai Annabi a baka labari, fa nasiya.
Sai Annabi Adamu ya manta. Allah ya ce walam najid lahu azama, ba mu same shi yana da ƙarfin himma ba akan abin da muka yi masa wasiya. Qala, sai suka ce ahida ilaihi, ai an wa Annabi Adamu wasiya ne fi Muhammadin wal a'imma min ba'dihi. Wai tun wancan lokacin wasiyar da Allah ya wa Annabi Adamu wai shine ya yadda da tsarin shugabancin mutum 12 nan. Fataraka, sai Annabi Adamu ya bar wani umarnin da aka masa. Walam yakul lahu azmun annahum hakaza. Annabi Adamu bai da ƙarfin himma cewa ya yadda cewa haka imaman nan suke. Sai ya ce inna ma summiya ulul azmi, ulul azmi, wai an kira ulul azmi da ulul azmi ne li'annahu ahida ilaihim, saboda Allah ya yi musu wasiya ne fi Muhammadin wal awsiya min ba'dihi. Wai dukkan annabawa da ka sani, wai an musu wasiya cewa su yadda tsarin shugabancin nan na dadde ne, Allah ne ke kafa. Wal mahadi wa siratihi, da mahadi da sirarsa. Ajma'a wa ajma'a azmuhum ala anna dhalika kadhalika wal iqrar bi. Da haka sai annabawa duk suka taru suka yi ikrari da wannan. Shine wai dalilin da yasa aka kira annabawa aka ce musu ulul azmi minar rusuli, saboda sun yarda da tsarin shugabancin mutum 12 nan. Sannan ruwayar da ta sake zuwa cewa an Abi Abdullahi wa laqad ahidna ila Adama, sai suka ce min qablu kalimatin, mun masa wasi wasu kalmomi fi Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain wal a'imma min dhurriyyatihi. Fa nasiya, sai Annabi Adamu ya manta. Suka ce hakaza wallahi nazalat ala Muhammadin. Suka ce sun rantse da Allah haka wannan aya ta sauka akan Annabi Muhammad. Haka suka faɗa. Sannan in ka zo daga ruwa da suka sake kawo an Abi Jafar yake cewa auha Allahu ila nabihi fansaftu billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce wa annabi kai riko da abin da aka yi maka wahayi, kai kana kan wa tafarki madaidaici. Qala, sai ce innaka ala walayati Ali, kai kana kan wilayar Sayyidina Ali, wa Aliyun huwa Siratul Mustaqim. Kai zan zo muku da littafin da yan Shi'a suka ce fa hamman dan Allah sai an tsere shi gobe alkiyama an mai tambaya akan wilayar Sayyidina Ali. Waqifuhum innahum mas'uluna, a tsayar da su sai an titse su. To titsiyan da za a hadda annabi sai an titsiye shi. Haka suka rubuta a littafi. To shi yasa lamarin mutanen nan mutane na ɗauka da wasa, ba da wasa yake ba a gurinsu. Wannan ruwaya da suka sake kawowa an munakkalin an Jabir, suka ce ja nazala Jibril bi hadhihi al-aya ala Muhammadin, wai malaika Jibril haka ya sako da wannan ayar ta wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance kuna kokonto akan abin da muka saukar akan bawan mu fi aliyin, akan lamarin Sayyidina Ali, to fatu bi suratin min mislihi. Saboda haka wannan shine. Yanzu ruwayar da suka sake kawowa tana daga ciki shine wato an al-Mufaddal bin Umar qala, ya ce qultu li Abi Abdullahi qawluhu azza wa jalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, suna fifita rayuwar duniya. Qala, sai ya ce walayatuhum, wato walayar su yana nufin shugabancin Abubakar da Umar. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce tafi alheri tafi wanda. Qala, sai suka ce walayatu amirul mu'minina, ka yadda da wilayar Sayyidina Ali ita ce wal akhiratu khairun wa abqa. Suka ce inna hadha la fi suhufil ula, wannan yana cikin wa littattafan farko, suhufi Ibrahim wa Musa. Haka suka kawo, suka ci gaba da kawowa, suka ci gaba da kawowa, kai hatta annabul azim, amma ya tasaaluna anin nabil azim, sun ce wala Sayyidina Ali ita ce annabul azim. Haka suka faɗa. To ruwayin a nan da ya tashi kawowa a wannan babi ya kawo ruwayoyi ɗai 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 har sai da ya zo ya rufe abwabut tawarikh, sai da ya kawo ruwaya ɗai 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 a wannan babu. Da ya tashi kawo ruwayoyin da suke da alaƙa da wannan matsalar a wannan babu, sai da ya kawo ruwaya kusan guda 92 akan irin waɗannan abubuwan. So waɗannan duka kaga ga sunan na jajja musu layi da yadda suke irin fassara su. Haka za mu ci gaba da kawo mutane su kaji, don ka gane tafsirin Ƙur'ani ma da ka sani ba irin wanda musulmi suka yarda da shi ba in shi ake.
In kaga sun fassara muku Qur'anin ka ji shi normal, to wanda za a sa a social media ne. Amma in sun koma isu isu, duk abin da ka sani a Qur'ani a matsayin shine fassarar littafin Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba haka suke yi ba. An fahimta yi? To shi yasa muka ce idan an zo maganan soke-soken da 'yan Shi'a suke yi, to daga nan ko akwai wasu abubuwan da ya zama wajibi dole ne mu ainihin wato kawo su. A yanzu barin cike da magana ta ƙarshe. Maganganun da suke yi suna da yawa, don na ga Malam Ali yana nuna mun cewa lokaci yayi. Eh, wannan dama ya saba. Bari mu
Za ka cewa da Aisha wadda Allah ya hane ta da fita. Me za ka cewa da Aisha wadda Allah ya hane? Me za ka cewa da Aisha wadda Allah ya hane ta da fita? Allah ya kira mata annabi ya ce wala tabarrujna tabarrujul jahiliyyati wa kada ku yi fita irin fitan jahiliyyar farko. Mun samu me za ka cewa da Aisha?
Bari mu dawo da shi farko ku ji yadda yasa duk wanda zai zagi addinin Musulunci, na rantse muku da Allah, shi ake fara buɗe mai ƙofa. Akwai abubuwan da musulmi na zaune ba su damu da su ba, su san su ba. Ai za ku ga akwai matsaloli da dama ba dan bayyana shi a nan ƙasar ba, musulmi ba su san su ba. Eh, yanzu kafin bayyanan shi a wani musulmi ya san zagin sahabban annabi da matan manzon Allah? To bari mu ji wannan. Akwai martanin da nake so in yi.
Me za ka cewa da Aisha wadda Allah ya hane ta da fita? Allah ya kira mata annabi ya ce wala tabarrujna tabarrujul jahiliyyati wa
To kaga ha'inci na farko da ya bai ja ayar da farko ba. Tunda ai farkon ayan sai da Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah, sai ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba. In ittaqaitunna, sai su hada wannan jumlar da ta baya, sai su ce wai ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba in kuna jin tsoron Allah. Ƙarya ne, ba haka ayat take ba. In ittaqaitunna, jawabi na sharadi ɗin nan, in dai kuna jin tsoron Allah, to fala taqda'na bil qawli, shine jawabi na in din. Kakkui magana da za ta ɗauki hankalin namiji. Fa yatma allazi fi qalbihi mardun, wanda yake a zuciyar shi akwai rashin lafiya na sha'awa, sai magana ta masa tasiri. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana sananniya. To daga nan ne Allah sai ya ce to wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. Amma wala tabarrajna tabarrujal me, kakku fita fita irin ta jahiliyan burkaga. Sai ya ɗauka fitan laifi ne. A'a, fita ba laifi ba ne. Mace ta fita da shigar da bai dace ba shine wa? Shine laifi. Da ittifaqi in ba in Shi'a ba, na Aisha ko da ta fita, ta fita ne dan maslaha ba dan yaƙi ba. An fahimta yi? To kuma zan kawo masa wani abu a cikin abwabut tawarikh yanzu cikin Usulul Kafi. Bari mu ci gaba da ji ku ji. Kun ji laifinta shine ta fita. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala fitan ya hana, ko fitan da shiga mara kyau shi ya hana. Shi yasa ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Shi yasa duk cikin mu nan wanda duk yake da mata, ba wanda zai kafa ya tsare ya ci ya rantsi da Allah matarsa ba za ta fita ba. Shi yasa ai shari'ar Musulunci sai ta danka izinin fita hannun wa? Hannun miji. Saboda ka gane ba a buɗe ƙofar duka kuma ba a kulle ta, dan akwai inda a shari'ance din dole zai kama su an ji, ko ba haka ba ne? To bari mu ci gaba da din shi mu ji abin da yake.
Kada ku yi fita irin fitan jahiliyyar farko. Mun samu Aisha ta hau raƙumi, ta kama hanyar Basra a matsayinta ta naɗa kanta komanda, ta jagoranci runduna ta ƙatta, ta shiga tsakiyar ƙatti a matsayin kwamandarsu ta yaƙi, waɗanda suke umarnuwa da umarninta.
Inda Allah matar annabi farko tukunna ai uwa ce ga kowa ko? Ai dama shi ba uwar shi bace. Ai na faɗa nake cewa zaka ji suna faɗar wani istilahi.
Za su iya ce maka Aisha ummul mu'mina, Hafsa ummul mu'minina, amma wallahi abin da suke nufi ita ba mu'mina bace. Wanda ya saurari tattaunawar da muka taɓa yi na wani ɗan Shi'a a Ibla FM, ai za a ga mun ɗauki kusan minti 40 da shi ba ana so ya yadda cewa Aisha mutuniyar kirki ne, ya kasa faɗa. Matar manzon Allah fa, ya yadda cewa mutuniyar kirki ce, ya kasa faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi kuji.
Ta afkar da ta'addanci a Basra. An karkashe musulmai da muminai a Basra da umarnin Aisha, bayan Allah ce kada fita Fatima. Ta zama jagoran katta, ta karkashe bayan Allah a Basra, wadda ta yarda cewa ta haddasa al'amura bayan manzon Allah kar a turbuɗe ta a gun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai da bakiya. Idan tana daga cikin asiri ya karanta Alƙur'ani, ku amsa mana ya salafawa. Su suke ɗin nan da ake magana Ahlul Bait na kowa, Qur'ani bai rabuwa da su, su ba su rabuwa da Qur'ani. Ya ke min shakka a ya rabuwa da Qur'ani?
Kaga wai da wannan fitar shine ke nuna cewa Nana Aisha ta rabu da wa? Ta rabu da me? Ta rabu da Qur'ani. Saboda haka asali ya kamata in bashi ne ya gama in bashi amsa, amma bari mu tafi Kitabut Tawarikh ɗin nan ka gani inda shi nan Kitabul Hujja ne ko Kitabul Hujja ne. Bari mu ɗauki mujalladi na biyun nan magani. Abwabut Tawarikh, a ba wannan ba ne na farko, a'a, yana nan gurin. A cikin Kitabul Hujja ɗin ai Abwabut Tawarikh ɗin yake, babin da ke maganar akan abin da ya shafi haihuwar na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Gashi a Kitabul Hujja, babu tawarikh, babu maulidin Zahara Fatima alaiha salam da suka kawo. Kasan yana cikin ƙaryar da in shi ake yi cewa daga cikin falalan na Fatima ko al'ada ba ta yi. Ita kuma ruwayar fa asali ba na Fatima kawai ta ce ba, cewa suka yi ‘'ya'yan annabawa ko?
Na'am.
An akhihi an Ali bin Jafar an akhihi an Abil Hasan qala, yake ce inna Fatimata siddiqatun shahidatun wa inna banatil anbiya ila yatmasna. To idan ‘'ya'yan annabawa ba sa yin al'ada, da Allah ‘'yar annabi ita kaɗai ce ko yana da wasu ‘'ya'yan? To kenan wannan falala ce gare ta ita kaɗai ko gare su suma? Kaga gare su suma. Sannan kuma ina tambaye su, wannan hadisin da kuke kafa hujja da shi a ilmance ta fuskar isnadi a gurinku, ku faɗa mana makunci. Amma ba wannan nake so in tafi ba yanzu. Cikin nan wannan babin daga ya kawo daga Abi Jafar cewa wa Abi Abdullahi qala, sun ce inna Fatimata, na Fatima, lamma an kana min amrihim ma kana, yayin da abin da ya faru ya faru na al'amarin sahabbai bayan annabi ya bar duniya, in ji ta, me ya faru? Sai suka ce akadat bi talabibi Umar, fitowa ce ta kama kwala sai na Umar, ta ci kwalarsa. Fa jazabathu ilaiha, sai ta fusgo shi zuwa gare ta. Lala wannan mutunci ko rashin mutunci? Umar ne ya je gidanta ya same ta, ta ci kwalarsa, ko ita ma fitowa ta yi? Eh.
Na'am.
Ita Aisha daman nan zai faɗa bayan da aka ce ta ci kwalar wani. Tare da Aisha da Hafsa ba rigima ba ce wannan tsakaninsu ba, kuma na Fatima muke maiwa da martani ba, ilzami muke yi. Ko kuwa wannan ƴar annabi ce, wannan matar annabi ce. Idan an ce za a alfahari da miji, inna na Fatima, na Aisha ta miƙe, na Fatima da za ta iya miƙe ba, dan mijin Fatima bai kai mijin Aisha ba. In za a yi alfahari da uba, idan na Fatima ta miƙe, Aisha ba za ta miƙe ba dan uban Aisha bai kai baban Fatima ba. Ko kuwa? Ahli sunna da suna son zaman lafiya sai suka kama suka rungume su duka. Su kuma wayannan matsiyata sun ce sai dai a ajiye ɗaya, a ɗauki ɗaya. To wa za mu ajiye? 'Yar annabi za mu ajiye ko matar annabi? Eh? Sun maƙala, sai ta ce, amma wallahi ya ibn al-Khattab, bari ka ji ya kai ɗan Khattab, laula anni akrahu an yusiba al-bala'u man la dhanba lahu, ba dan ina jin tsoron kada Allah ya rikito bala'in da kada ya shafi wanda bai da laifi ba, la alimta anni sa'uqsimu ala Allah, da ka san cewa zan rantsi da Allah in ce ga abin da Allah zai yi, thumma ajiduhu sari al-ijaba, sannan sai na samu Allah yana da gaggawa amsa. Kaga shi wannan a ruwaito a littafin ko a ce ga Nana Fatima ta zo ta ci kwala sai na Umar, sannan riwayar cewa ta yi fajazabathu ilaiha, da ma cewa aka yi da ta shaƙe shi ta tunkuɗe shi. Kaga da ta shaƙe shi, fajazabathu, sai ta fusgo shi zuwa gare ta. Amma wannan kuwa gurin ku ba rashin mutunci ba ne, sai ku zo ku hau kan matan manzon Allah. Eh, to tun da ka ce a baka amsa, kai kuma ga naka asamin ɗin nan, ko kuwa?
Na'am.
Eh, ya ayyuhal ladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Mun ji abin da ka faɗa, kai ma ka saurari abin da za a faɗa maka yanzu. Yasa na faɗa muku na ce shagaltuwarsu da ƙoƙarin yaya za a yi su samu aibin sahabbai yasa kullum suka samu lokaci wajen bibiyar littattafan ahli sunna, ta yadda abin da ke littattafan su ma sun jahilce shi. Wallahi sun jahilce shi. Wanda ake ganin mafi iya munazara ne cikin su, ai kowa ya san munazarorin da muka yi da shi. Akwai matsalolin da in mun zo, na rantsi da Allah bai taɓa jin su ba, a ranar yake jin su a guri na. Eh, saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kaɗan daga ciki kenan.